Wannan hadisi yana koya mana yadda sallah take koya mana yadda tsarin rayuwa ya kamata ya zama. Tana koya mana tsarin mulki da tsarin siyasa da tsarin zamantakewa ya zama akwai shugabanci da bin doka da oda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an shigo cikin masallaci kar a yi komi sai abin da liman ya yi, kuma a yi wa liman biyayya, kar ka yi gaba da shi. To a wajen masallaci kuma sai a ce muku kowa ya abin da ya ga dama? A shi ma a bi shugaba. Don haka liman shine shugaban mutane a sallah, shugaban mutane a siyasance, a mulki, a tsari na zamantakewa, shi kuma sai a yi masa biyayya, saboda tsarin ba zai taɓa yiwuwa a zauna lafiya ba idan ba a bi mutum guda ba. Idan aka ce kowa ya yi yadda ya ga dama, ba za a zauna lafiya ba. Ka ɗauki takaitaccen misali kaɗai shine a kan titi in ba liman wanda ke ba da hanya, wannan liman ɗin kaɗai in ya rufe ya tashi, ya kake ganin titi yake zama? Kada shi ba ma wani shugaba ba ne, amma shi ne limamin titi, ya kake gani ake rasa tsari? To balantana a ce duk gari kuma ba shugaba, ai kai ma ka san sai a zama kamar dabbobi. Don haka dole ne ya zama akwai shugaba wanda zai ce a yi, ya ce a bari, sai zama ana zama cikin tsari da doka da oda. Haka ne Allah ya tsara wannan duniyar za ta tafi. Ya allazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.